Fahani an bihi li Aminatul Fadli. Yace madalla, abun munna ya tabbata ga fifikon da sai da Amina take da shi. Alladhi shurrifat bihi Hawa, wanda Allah ya ɗaukaka ta akan sai da Hawa. Wai da Shehu Busiri ya faɗi wannan, ya ji kamar zancen bai mar daɗi ba, sai ya ce to wai malli Hawa, to kai wa yake ma dai wai zancen Hawwa'u? Abinda isa ya faɗi Hawwan ne, ka zan ka faɗi wani zance misali kai shi, sai ka ji daga baya kawai misalin dai bai hau ba. Eh, sai ya faɗi ice madalla, ice ce kai to malle Hawwa'u, in ana zancen Amina wa yake zancen Hawwa'u? Annaha, ita fa Amina, hamalat Ahmadu, ita ce fa ta ɗauki Ahmadu, ita ta ɗauki manzan Allah. Aw annaha biya nufa sau bale ka haɗa ta da wace ta haifi mutan gari. Kawai ɗan gari, an gari ta haifa ba, to ta kai ga wacce ta haifiwa Annabi Muhammadu. Yace yawma nalat bi wad'ihi ibnatu Wahabin. Ibnatu Wahabin ita ce Sayyida Amina. Wannan ranar ta samu min faharin, abin alfaharin duniya da lahira, malam tanalhun nisa'u, wanda duk matan duniya ba samu ba. Wacce ta haifa Annabi Muhammad ita ce mai alfahari. Yace wa atar qaumuha, ta fa zo da mutananta. Zuwa ya mutananta? Mu ne ai mu ne mutanen Sayyida Amina, mu ne mutanen Sayyida Amina. Allah ya kare da gare ta. San an taɓa yin wani babban bawan Allah, ya faɗa annabi, ya faɗa annabi irin wannan. Ka san wani zancen nasu in ya motso zuciya kawai, sai aka yi magana, aka ce masa, wani ya leko ya ce masa, kai kana sa kanka a cikin na annabi ne? Ya ce yanzu ni in an cire ni daga na annabi, to faɗan da suwa da suwa za ka iya kirgowa. A gane? Saboda yadda ya ji ce, ka san shi ita muhabba in ta motsa zuciya to ba ta kallon kowa. Shine sai ya ce wa atat qaumuha bi afdali, sai da Amina ta zo mutananta da afdali, mafificin, mimma hamalat, sama da abin nan da Maryamul Azra'u, budurwa Maryam, bata zo da mutananta shi ba. To da wa ta zo ita Maryam? Ai da Isa ne. To ya zaka da Isa da Annabi Muhammadu? Ai akwai da babu ne tazararsu, wallahi akwai da babu ce. Dan in an faɗi manzon Allah aka faɗi Isa, to shafa Isa ake a faɗi Annabi Muhammadu. To ai burinsa ba in ya zo ya dawo ma da wanda zai ya zama ɗan al'ummar manzon Allah. Malamai suka ce kai ko limanci ba zai ba a cikin al'ummar Annabi Muhammadu, kawai zuwa zai yabin an ce ice a so nake in tashi a cikin jama'ar Annabi Muhammadu. Lokacin da ta haifi manzon Allah, in ji Sayyida Shifa, ta ce shammatatul amlaku.